Sakonnin da suke yi da kuma ke riskar ku. Za ku iya sauraron wannan shirin a yanzu haka da inda kuke a faɗin duniya ta hanyar adireshinmu na intanet, Babangida, wato www.freedomradionig.com, ko kuma akan manhajar TuneIn app, ko kuma duka dai a Freedom Radio Nigeria.
Ahmad, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Babangida, barkamu da haka.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Satin da ya gabata baka nan, an maka rasuwa.
Tabbas haka.
Yau kamar yadda aka saba a cikin shirin, mukan kawo masu ruwa da tsaki domin mu taɓa alli da su a kan abin da ya shafi fim, ko kuma mu kawo masu kallon fim ɗin su kansu, ko masu ɗaukan nauyi, ko kuma wasu wanda suke su ne ginshiƙi na cikin fim, wanda idan babu su fim ɗin ba zai zama to fim ɗin ba, za a kalle shi ne kamar a ce maka ta bata samu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, Babangida.
A yau muna da manyan baƙi.
Babangida, mun yi babban kamu yau a cikin shirin.
Kafin mu ce komai, Malam Ahmad, zan so Bahago Ya ɗan min ɗan gutsaran ɗan wani gutsare na gutsuro.
Fara da kunne.
Ya ɗan bamu ɗan taɓin gutsare tukunna kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Soki wancan kiɗan. Soki wancan town soundtrack ɗin. Wancan za ka soke. Wancan za ka soke.
Wannan ba shi ya kamata a fara samu wannan shi. Sai mun shiga cikin shi.
Talla ne? Talla ne?
Babangida, a ɗauka wannan kamar sai mun ɗan nausa ciki.
Eh, duk ɗaya ne. Da cikin da wajen duk ɗaya ne ai.
Ruwa na kake shan?
A'a. Na wani.
Yanke shafi.
Abdul bacci yake ne?
Hira yake ji.
Shirin nake sauraro.
To ku Ahmad, daga kai sai shi kuka kawo kanku ruwa. Ok, haka abin yake.
Daga me yake ba? Daga ni sai kai muka kawo kanmu ruwan.
Wallahi na siyo ruwan na ajiye an kwashe.
A to ba shi.
Kazat. Da Allah ka haƙuri ga fiyo ta.
A'a.
A'a, ba ice ba ne ba. Kawo.
A ai ba zan shafi wata.
Wannan ba Na rantsi da Allah shine a ciki.
Ka ma raina ma hankali. Wuta?
Billahi ladi shi nake
Ko ma ce.
Hello Gusto.
Gaban wurin mata.
Yawwa, to ga mu nan muna studio ana program.
Bago.
Ya yanke shi yana da tsada minti 3 da wani.
Hello? Ko za a shigo da shi?
Bago zai kai wanki, zai kai wanki.
Ahmad, za a iya shigo da shi? Ahmad Abdullah kanin Saira ne, wai ka zo da shi.
Okay.
Ka kalle ni, za ka soke mun waƙa da kiɗa.
Okay,
Eh, za ka dawo da mu.
Wa za ka iya waya kawo shi?
Gaba
Dawo da mu. Yawas, za mu dawo. Na san da yawa za a ce ya kuma ka ji labari na yana tashi a cikin wannan shirin.
Ƙwarai da gaske, Babangida.
Mun taɓa abubuwa da yawa akan shirin labari na, kamuwa tun daga shi kansa marubucin shirin Ɗan Kumo da muka shafe kusan awa ɗaya a cikin shirin muna magana da shi a wayar talho.
Yakubu Ɗan Kumo. Da kuma mataimakin darakta na biyu Yunusa
Yunusa Ma'azu. Da masu daga cikin wato Jaruman cikin labari.
Jaruman. Tabbas, Babangida. Mun
A yau shirin ya dogon hannu.
Eh, ya karkata akalarsa ne, Babangida, zuwa ga 'yan bayan fage.
Wanda ba a ganin su kuma su suke sa abin ya yi armashi.
Ya yi kyau yadda ya kamata.
Mun kawo muku, za ku ji mun saka
Taken
wani take, wani gundari na cikin shirin.
wani
Babu wannan abin naka yana tashi a yanzu. Akwai kuma soundtrack na motsi shi ma a ƙasa.
Na.
Na waƙar, ko in ce na soundtrack ɗin da shi wannan wanda yake kiɗan da ake sakawa idan wani abu ya zo na wani ban mamaki ba na ajabi za ka ji an saka shi.
Kiɗan taushi. Na. Na.
Ba zan ce komai ba, zan so a bakin mai ita
Waƙa su gabatar da kansu bakin da muke tare da su.
Da kansu. Eh, amma bari in fara da hannuna na dama.
A'a, ba hannunka da dama za ka fara.
A to ne na.
Ai Ya kamata a ce wai menene da na gaba ake ganin zurfin ruwa ko?
Wannan ba a mu musulmai ne, da dama muke farawa.
Baban gida.
A ji Hausan nan.
Baban gida, ina ne a nan daman ka yanzu?
Gashi nan?
Ni ne a nan daman ka Yanzu ne hakan nan.
Nan can. Ni zan haɗa dama da mara aure.
Wa yake hannun dama na yanzu?
Yanzu?
Eh. Ina mai tabbatar ma tsakanin bakin nan ka ba guda ɗaya dama aka ce ya zaɓi wanda zai fara gabatar da kansa.
Eh.
To ina mai tabbatarwa ƙaramin zai ce babban ya fara.
To akwai dama, akwai ƙaramin ya kawo bakin su.
A da akwai.
Wane ƙaramin abu?
Da akwai.
Ni ban san su ba.
A bako na farko.
Salim. Suna da wasu.
To ai kamar yadda Ahmad ya faɗa shine duk inda babba yake ka san babba ne, kafin ya magana ai dole na gaba da ni ya fara magana.
Bismillah.
Ko ba haka ba?
Eh, bayan da
To ga oga nan ai shine zai fara gabatar da kanshi, sannan ni sai in biyu daga baya.
Ta yanzu ka riga da ka fara. Za ka yi fara da wasu
To amma dai gaskiya dai
Bismillah.
Da muke tare.
Bismillah.
To shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Salim Sadiq, wanda aka fi sani da Salim Smart. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina kowa barka da zuwa. Allah kuma ya sa mu kare lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya.
Kafin ka tafi, saboda wanda yake sauraron ka a gida, wanda kawai ya jin waƙoƙinka ne bai san waye Salim Smart. Ko da minti ɗaya ne.
Salim Smart ya ɗan haifaffen garin Kano ne, Gwammaja 'Yan Ƙosai. Na yi makarantar primary school a Zamfara, secondary a Zamfara, tertiary a Zamfara. Sannan kuma daga baya na dawo mahaifata Kano na ci gaba da harkar waƙa.
Idan na ce rayuwa ƙaddara ce.
Kowa da irin tashi.
Ba za ka yi mana ba.
Eh to ai magana ka ɗauko na ƙarasa ma, da kai ma ka rera ka sai in ƙarasa maka.
To shi kenan. Rayuwa ƙaddara ce.
Kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin so na da baƙar wahala babin bashi. Na so shi ya tamkar raina kamar ba na san kaina. Akan haka bai imani ya fasa butulce min ba. Labarina, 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 labarina.
A cikin ta kuma ba na gara na bai ma wani nake so.
Yanzu dai ba a jin mu ko? Ba a jin mu ko?
Ba ji.
Gusto ba inda zai zauna.
Nan ba network sosai ne?
Wallahi akwai.
Sun shigo da shi?
Eh.
Sun shigo da shi?
Ai ba zai zama part of program ɗin ba, baya cikin shirin ko?
Bai baya cikin yi. Can ɗin dai ai normal ko?
Ah, ba damuwa. Sai dan kyamara za ka bashi ɗauki hoto ko na abu. Baban gida na san
In cire ma?
Kawai dai comfortable yake.
Na san.
In cire ma? Password.
Ciro mana password ɗin.
Mana akwai ƙarancin network ko?
Hello, mazajen fama, ina cikin studio ne.
Internet.
Hello, ina cikin studio ne mazajen fama, ina Freedom.
Za mu dawo.
To.
Na san duk wanda ya ji wannan waƙar kuma ya ji da shi mawaƙin ya gabatar da kansa, ya ce a yau Salim Smart ne baƙwancin wannan shirin shi da mai gidan nasa zan ce ni ma.
Eh to.
Hakan zan ce ni ba haka ba haka.
Na. To a ba ai ba magana na koya maka ba ne. Kana so wato ka haɗa rigima ne.
Eh, amma ka san ni shi wannan ɗayan baƙon ni zan gabatar da shi da kaina.
A ba kai na gabatar da shi ba.
To waye gabatar da shi?
Ai kai ka riga da ka fara gabatar da wanka yanzu ko? Ba dai ka riga da ka gabatar da naka ba?
Eh.
To ni ma ban da nawa.
A'a, wallahi a'a.
Baban gida sha'iri ne fa kai. Yanzu ka da sha'iri dan uwanka.
Kuma jarumi ne ni, na kuma haɗa da jarumi ɗan uwana.
Ni kuma edita ne ni yanzu ya ka ƙyale da
Ni ma edita ne. Kai ka sani.
Bako na biyu.
Bako na biyu.
Malam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdulaziz Abubakar, wanda aka fi sani da Abdulaziz EZ.
To, Malam Abdulaziz AZ, sunanka ba bakon suna ba ne. Ta yiwu ga masu kallo ko ga masu bibiyar fina-finai sun sha ganin ayyukanka, amma kai tsaye su kiyaye da waye Abdulaziz AZ, wace rawa yake takawa a masana'antar Kano da abubuwan da yake yi, sai ya zama da wahala. Da farko, bari mu ɗan fara sharar fage da jin wane ne Abdulaziz AZ a taƙaice.
Gaskiya ne. To, Abdulaziz AZ wani bawan Allah ne da aka haifa a cikin garin Kano. Ya taso a unguwar Ɗorayi, ya yi makaranta a Ɗorayi, ya yi secondary a wannan, ya yi FC Kano. Kuma ya cire cikin harkar Kannywood yau wajen shekara 19 kenan.
19.
Ina tunanin, eh.
Ana Kannywood.
Ana Kannywood, ana gwagwarmaya.
Da me aka fara cikin Kano da aka shiga? Ta wani
Na yi producing, na fara producing tun
Da me ka fara tun farko da ka shiga masana'antar?
Tun farko da abin da na fara editing dai na fara sha'awa. Shi na fara bibiya.
Editing film.
A ƙarƙashin wa ka fara zama?
A ƙarƙashin Ahmad Daneji.
Na Daneji Studio.
Daneji Studio.
Shi ne uban gidanka na farko da ya fara ɗora
Shi ne mai gidana na farko a harkar editing.
Dama ka san shi ne ka zo gun shi ko ɗauko ka aka yi aka kawo ka gun shi?
Na san shi. Ɗan uwanmu ne.
Kai ka nuna masa sha'awar kana so za ka yi ko shi ya kama hannunka ya ɗora?
A shi ya kama hannu na ɗora.
Kai kuma sai ka
Amma me ya gani a tare da kai?
Eh mana.
Wataƙila ya ga cewar yes, wannan yana iya yi amfani da kwamfuta ko kuma dai ya iya amfani da basira da Allah ya bashi domin yi wani abu ne, ko kuma dai kawai ta yi wani zo kawai ka yi fim a karan ka yi wato editing a karan kaina saboda shi yana so.
Gaskiya tun kafin fara editing ni na iya kwamfuta. Na daɗe ina mu'amala da kwamfuta. Ganin hakan ne ma ya bani shawara akan ya za a yi tunda na iya kwamfuta in zo in koyi editing mana. To daga baya ma ni farko ma ban so ba. Daga baya dai da ya convincing ɗina kuma na ga eh, abu ne mai kyau, na fara.
Yanzu kuma ka zo kana cin gajiyar abin.
A kimanin shekara 19 da aka yi magana yanzu, ka ce ka fara daga editing ka dawo kai producing.
Sosai.
Wani fim za mu iya ɗaukowa daga bayan mu ce wannan shine fim ɗin da kai editing ɗinsa? Ko mai sauraro zai iya kiyaye Misali.
Suna da yawa. Akwai Ya Daga Allah.
Ya Daga Allah.
Shi ne na farko?
Ba shi ne na farko.
Fim ɗin waye?
Ai ina da fina-finai da yawa, Ahmad. Ina da fim suna da yawa. Fim ɗin Aminu Saira ne.
Ya Daga Allah.
Akwai Ya Daga Allah, akwai su Zawarawa, akwai su Munafikin Mata, akwai su Alkuki, kai akwai fina-finai fa da yawa.
Amma Izzat, kamar wanne ne fim na farko wanda ka fara yin editing ɗinsa aka sakar ma hannu wannan ka yi shi completely kai?
Wani fim ne, fim ɗin Hajiya Amatu ne. Gashi nan da suna kamar Rarrashi Na sunan fim ɗin ko Rarrashi Na ne.
A wace shekara ka yi?
Ina tunanin within 2010 ne ina ganin ko 11.
A dai wannan lokacin ne da ya fara sakar ma hannu ka yi?
Kai kaɗai.
2010, 11 ne.
11. To ya aka yi kuma aka ƙwace daga nan aka shiga producing?
Producing ai na yi shi ma tun wajen 2008 na yi producing. Na yi producing, na yi fim da wani fim ɗin Rayuwar Ɗan Auta.
Wani fim da wani fim kai producing?
Mun yi shi 2008, comedy film ne. Na zo na yi wani fim, shi ma comedy ne. I think Shagwaba Ɗan Auta ne. Da daɗewa ba 2008 ba.
A lokacin ka san idan aka ce producer, kusan kamar mai samar da komai kenan ko?
Na yi su. Mai samar da komai.
Ko mai ɗaukan nauyi.
Executive producer shine mai ɗaukar nauyi.
Mai ɗaukan nauyi, executive producer. Producer kuma shi ke samar da komai.
To amma mu kuma nan mutum ɗaya yana aikin producer, ya aikin executive producer a fim irin na da, ba na yanzu ba.
A ne yanzu ana bambancewa kenan.
A ai yanzu kowane division of labor ne, kowa sai ya ɗau inda ya tsaya. Ai fim yanzu ba wasa ba ne, fim ake na gaske.
An kasafta wa kowanne huruminsa da zai taka.
Kowa ya san inda zai zauna.
A yanzu haka kafin da kanka zan kuma ga Salim Smart. Na ga zai ce kan mu tabiya kan mi gina shi kaɗai. Malam Salim.
Na'am.
Abokin aikinsa.
Abokin aikin sa ne. Wajen wannan shekaran kama kuma abokin aikin nasa ne ai. Shekara 19. Salim.
Na'am.
Karo na biyu ƙarshe wa cikin wannan shirin.
Barka dai.
A kwanakin baya za ka ji idan aka kunna maka fim, soundtrack ɗin da yake tashi ba irin salo ba ne na Salim Smart. Wani tudu wani gangare ya aka yi ka sabunta yanayin aikinka ya zamto irin na zamanin da za a iya cewa yanzu ana baka aiki da za ka yi soundtrack ɗin da zai dinga tashi a cikin fim kafin a kai ga zuwa waƙa?
To, alhamdulillahi, tun lokacin da nake fafutukar koyon aiki a studio, ina yawan kallon fina-finai da namu da wa'anda ba namu ba. So ina ganin yanayi yanda ake, wato ake ɗora soundtrack a kan fim, yanda abun zai je, yanda saƙon zai isa yanda ake buƙata.
Yanda ake buƙata.
Ina fahimtar wannan sosai. Sannan kuma a galibi dama ni waƙoƙina mafi akasari na fi ba da ƙarfi a waƙoƙin soyayya. So asali dai gaskiya kusan in ce abin da ya ƙara zurfafa ni a cikin harkar soundtrack shine ba komai ba ne illa yanayin waƙoƙina da nake, wanda labari ne na soyayya wanda za ka dinga ji kamar mace ko namiji in suna saurara da su ake, ko kuma wani in ɗauko wani labari wanda ma za ka ji wanda kamar fim ne ko yana da alaƙa, yana da kamanceceniya da irin wani fim haka. To haka yawanci waƙoƙina suke. So a lokacin da na yi waƙar Zo Mu Sasanta, ban mantawa, alhamdulillah waƙar ta saƙon ya isa yanda ake buƙata.
Ake buƙata.
Eh, daga baya na zo na dawo na yi So da Hali, na zo na yi Ciwon So. So daga wannan lokacin ne sai irin masu fina-finai haka suka fara nema na domin in yi musu soundtrack. Amma dai gaskiya ban samu, ba a san ni akan soundtrack sosai ba kamar yanda a lokacin da na fara, kafin na fara na Labarina. Dan mafi akasari an ɗan shaida muryata, an shaida ni sosai a soundtrack na Labarina da muka yi. Idan kusan in ce shi mai gida AZ ma ya daɗe yana irin nema na, sai bai samu ya gani ba. Sai daga baya shi yana daɗe da wannan abin da ya yi a zuciyar shi cewa yana sauraron waƙoƙin wani amma bai san waye ba, kuma yana neman wannan mawaƙin. To sai daga baya kawai sai labari ya zo mishi cewa ga ni, ai ni ne mawaƙin. To kuma sai faɗuwa ta zo daidai zama ni yaron abokin shi ne, Nura Fasaha.
Na ban tare numfashinka ba. Wane tudu wane gangare, misali damar da ka fara samu ta farko na a saka kai waƙa ta fim ko kuma waƙar bayan fage, wato soundtrack?
Eh, gaskiya damar da na fara samu in yi waƙa a fim shine ba zai wuce a kusan in ce Labarina ɗin ba. Saboda an sassa ni na yi wasu waƙoƙin na fim amma ba su samu shiga ba. So amma dai kasance gaskiya Labarina ne suka bani wannan damar.
Ta dalilin waye ka samu damar da ka fara waƙa a Labari?
Ta dalilin Abdulaziz AZ.
To za a ce misali yanzu zaka ga ka yi waƙa sai ta dace da wani scene ko kuma episode ɗin da ake kai wanda yake tafiya a lokacin. Dama can kawai kana zuwa ka je kai waƙa ka ce kawai sai Aminu Saira ko kuma sai ya je ce a yau Salim ban waƙan nan bari in sata a cikin fim ɗin nan saboda za ta dace da irin abin da yake faruwa.
A gaskiya inda nake in za a bani soundtrack ana gaya min jigon fim ɗin ne, abin da fim ɗin kawai ya ƙunsa. Fim ne da yake magana akan soyayya ne da cin amana ko kuma matsananciyar soyayya ce. Labarin dai kawai ana dai bani dai ina tambaya me jigon labarin. To da shi nake amfani.
Gwari-gwari.
Gwari-gwari.
Da mu da 'yan kallo.
Eh.
Salim yana riga mu sanin me zai faru a gaba a shirin Labari Na tunda dama an bashi sannan yake gaya wa ƙasa.
Wasu lokutan ina sani, wasu lokutan kuma bana sani. Wasu lokacin dan kamar yadda aka bani na Labari Na, aka ce kai soundtrack, sai da na je na kalli tun farkon
season 1
wanda suka fara. Daga shi na je na fara kalla, sannan kuma sai na dawo na kalli na ƙarshe.
Daga wani season ka fara yin waƙa shirin Labari?
Ina tunanin daga season 5 ne na fara waƙa a Labari Na.
Wace waƙar ka fara?
Ita ce Ƙaddarar Rayuwa.
Rayuwa ƙaddara ce?
Rayuwa ƙaddara ce.
Ina ganin wannan Bago ɗan sama ɗan taɓin gishiri kaɗan mu dawo.
Wai dama season 5 ne, Salim?
Ba season 5 muka na waƙa kai so kenan ne muka wa season 5. Kai 5 ne na fara
5 ne aka bare.
5 ne.
Muna 4 muka yi a Kaduna, shine Nafisa ta fita. Sai da Nafisa ta fita ko?
Sai da ta fita. Eh, sai da ta fita.
Sai da ta fita 5 ne. A 4 ne Nafisa ta fita.
Ita ce ta tarar da ai ta fita ne ƙaddarar rayuwa.
Eh.
Ina jin komai ni a nan.
Hmm?
Ina jin komai kawai a nan. A gidan rediyo na kamo kawai.
Kawai kake ji. Kana recording ne?
Eh mana. Tun daga farko.
Da mu za mu dawo. Wannan ɗaya ce daga cikin waƙoƙi ko kuma mu ce soundtrack, waƙa ce wannan.
Waƙoƙin Eh, waƙa ce, amma kuma ta bayan fage.
Bayan fage.
Ba waƙa ce da za a nuno jarumi da jaruma suna binta ba. Waƙa ce yi ta a matsayin waƙa, amma ga masu fim ɗin sunanta waƙar bayan fage.
Ahmad, ka sa mun tambaya a nan shi ga shi Salim. Dukkanin jama'a sun san da cewa Salim mawaƙi ne. To ya aka yake zama da fiyano ko da jita ya buga soundtrack da kanshi, ma'ana kiɗa?
Amma Babangida?
Eh, ga shi nan yana ji na ne. Zai ban amsa.
Eh, a na ga yana nema ya gara wa.
A'a, shi na tambaya, shi zai ban amsa, Ahmad Ahmadu.
Wannan aikin sa ne.
Tough. A asali ni da na fara harkar studio, gaskiya dama abin da na fara sawa a raina zan koya shine kiɗa. Kafin ma in shiga gadan-gadan in ba wa waƙa ƙarfi, sai da na tabbatar na iya abin da na iya a kiɗa, sannan na karkata akan waƙa.
Sanda ka iya kiɗa kafin ka fara waƙa.
Eh. Yawwa.
Wa ya koya ma kiɗa?
Nura Fasaha ne.
Nura Fasaha. Shi ne mai gidanka da ya zaunar da kai ya ɗora hannunka akan maɓallan?
Ƙwarai da gaske, shine mai gidana da ya ga ina son haka ya jawo ni, ce ka zo ka zauna ka koya, saboda na ga kana da naci akan abu.
To, AZ, bari mu dawo ɓangaren ka.
Ina jin ka, Ahmad.
Kai ne edita AZ da kake har haɗa hotuna da tace su na fim, ba ma iya labari na ba.
Gaskiya ne.
AZ, me aikin edita a fim? In an ce wani edita ne, me aikinsa a fim?
To, shi editor, in aka ce editor ana nufin wanda zai cire daidai ya cire wanda ba daidai ba. Duk dai ma'anar editor a duk duniya guda ɗaya ce. Removing errors ko a cire abin da yake ba daidai ba. To shi editor zai duk abin da yake ba daidai ba zai cire, duk abin da yake daidai zai cire. Kamar editan fim, misali zaka ga fim ai an zo an ɗauko shi ne can daban, nan daban, nan daban. Wani abin sai kun zo kun hahhaɗa, sai ku zo ku bi script ku jejjera, sai ku zo ku ga yadda za a yi, a zo a yi gyaran sound, a zo a sa sound da sauransu. To a editan fim yana da ayyuka da yawa. Ba kamar wasu editocin ba. Editan fim yana da ayyuka da yawa, ayyuka ne da shi daki-daki. Tun daga farko za ga da yake abin ana rarraba shi tun daga farko za ga akwai.
To yanzu AZ, abin da kake faɗa gwari-gwari, in aka je aka ɗauko fim ba tare da AZ ya zauna ya yi wannan abin da ya lissafa fim ba, fim ba zai kalli ga ɗan kallo ba.
Ba tare da editor ba ne.
In an ɗauki fim ɗin an jera shi ba tare da an yi wannan abubuwan da ka faɗa, an tace hoto, an tsara ba, fim ba zai kalli wa ɗan kallo ba.
Eh, in dai aka yi ai fim ba
Wannan. To sai an ji an sai a bar gurin tukuna, sai a je a nemi wani kaset ɗin wanda aka nuna fitarsa daga cikin ƙofar. Sannan sai a jona. Ya yanayin aikin yake a da da kuma ku yanzu, duk da shi ma ya faɗi wani abu wanda
Kaset kake magana ko clip?
VHS kaset da za a ke ɗauka wanda ake yin
Kaset da ake
Kaset ɗin da ake ɗauka. Yanzu ina nan da su a gidana, zan iya fito ma da su, sun kai kusan buhu 2 na daɗin.
Na daɗin.
Eh.
AZ ya zo a zamanin da ake editing.
Tun a VHS.
No.
Tun a ba VHS ba, mini DV da wannan ta bayan mini DV ɗin na ƴar kaɗan. High S. Tun a su high S ai muke editing.
No.
Muka zo muka yi mini DV, aka zo aka yi canje-canjen kyamara kala-kala, aka zo wannan zamanin da kawai memory za ka sa ka kwafi abu. To wannan abin da kake magana a da, editing ɗin bai bambancinsa ba wani bambanci ba ne. In dai wannan za ka ɗauko na magana kaset, tunda wancan capturing za ka yi a kaset, za ka ɗiba ne a kaset ka aje shi a cikin kwamfuta. To shi ma wannan ɗiba za ka yi a memory ka aje a cikin kwamfuta. To bambancin ba shi da yawa sosai. Bambancin ba shi da yawa sosai na wannan kwafin, amma akwai abubuwan da aka samu na ci gaba editing kala-kala. Yanzu abubuwa kowane lokaci zamani ƙara canzawa yake, kuma kowace sana'a ƙara bunƙasa take.
Yanzu misali AZ, fim ɗin da yake na tsawon awa 1.5, tsawon kwana nawa yake ɗaukar edita na fim? Misali a ce kai Kamun ka kammala shi gaba ɗayan da zai kallo ga ɗan kallo?
Awa 1.5. Fim daga farkon fara yanka shi zuwa ƙarshe.
Zuwa ƙarshen sa.
In aikin za a zauna a yi.
In aikin za a zauna a yi, za a iya ɗauka kamar misali sati 3.
Ana aikin kamun ya kammala.
In dai awa 1.5 ne, za a yi sati 3.
ba takura ba Irin ana shan sauran sauran na haka.
A ba zai zama ba takura ba. In aiki za a yi ba takura. In kowa zai in yadda na gaya ma division of labor za a yi, mutane kowa ya ɗau ɓangaren sa.
Ɓangaren sa, eh.
Zai yi a sati 3 mana.
To masu sauraro, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin tattauna, wato taɓa da ma cikin wannan shirin da muke na filin fina-finan Hausa kan lambar waya 07034743000, 07034943000. Bari mu je ga wato mutum na farko, na ga tana ta motsi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barkan ku dai, kuna waya da Abubakar Haruna IBB daga nan garin Ladin Makole.
Ladin Makole. A gode mutum na, ya gari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya Ladin Makola?
Ladin Makole lafiya kalau, mun ci kasuwa yau ɗin nan.
To masha Allah, Ubangiji Allah sa albarka.
Wannan wa manyan baki barka da zuwa.
To masha Allah. Kana tambaya ne a wurin bakin da muke da su a yau, ko kuma dai wani ƙarin haske da kake buƙata?
Ni tambaya ta ko kuma in ce wani abu wanda zan faɗa wanda yake shi yake ci mun tuwon ƙwarya, musamman ma ga jarumai a harkar ta Kannywood da sauransu. Abin da yake damuna shi ne sai ga jarumi a tambaye shi, ko mawaƙi ko kuma jarumi a tambaye shi shin cewa fina-finai nawa kai, ko kuma a ce waƙoƙi nawa kai, amma sai ka ga mutum ga ya ce shi bai san ma adadin fina-finan da ya ba ko waƙoƙin da ya yi. Shi ne ke fatan da Allah za a samu gyara a wannan jarumanmu, ya kasance mutum yana da adadin fina-finai da ya yi ko kuma waƙoƙi da ya yi. Wannan shi ne dai ɗan abu da nake so. Idan kuma akwai damar miƙa gaisuwa, ina son zan ɗan gaida wasu mutane.
To muna godiya sosai da sosai.
Babangida?
Eh, tambayar da i ko ce yana buƙatar ƙarin haske ne akan kasan sau tari yanayin aiki. Aiki wani ma zai kana wani aikin ba gama wani kuma ya ƙara shigowa. Wani ba gama wannan ba wani ya ƙara shigowa. To babu lokacin da mutum musulmi zai iya ajiye rekod ɗin ayyuka nawa ne. Ina ganin kamar ko na ba da amsa tun da ba.
Eh, ka ba da amsa mana.
Yawwa.
To sannan ya yi maganan akan tambayi mutane yawan adadin ayyukansu.
Shi ne na magana yanzu.
To ban san AZ ko kai za ka iya kiyayewa da adadin fina-finan da kai editing ɗinsu daga sanda ka fara yanzu.
Ahmad, abinda shi ya kasa ganewa, industry ɗin ma ba irin ta Turawa ba ce. Da ake yin fim, wani zai zo ya fim kaɗan ya tafi. Yanzu na ba shi tambaya misali na ce mai yanzu zai iya kiyaye min adadin fina-finan Ibro, zai iya kawo min su? Ɗan kallo ne shi.
Yana kallo kuma.
Eh, yana kallo, zai iya kawo min adadin fina-finan Ibro.
Tare ba da lalle kuma ya kasance ya ga kowanne ko yana da ra'ayin ganin kowanne ba. Dan yanzu an ce masa Ibro Usama ko Ibro Soja, so shi ya ji baya ra'ayi, amma an ce Ibro Kwarto, to shi nan zai yi.
Eh.
Ban yadda ba.
Record ɗin gaskiya record ba zai yi ba. A wasu kuma za a ga record zai yi. Tunda mu yanzu misali ka fara abun ne, ina ma magana fa tun a wannan shekarun ka ɗebe su a cikin shekaru na, shekara nawa nake da shi, ina yaro. Ka fara abun ne tun daga sha'awa. Ka gane?
Kafin ya zama sana'a.
Kafin ya zama sana'a. Ka gane? To daga abin da ka ɗau, in ka ce za ka ɗauko abin da yake na sha'awa, ka zo ka haɗa shi da na sana'ar. Lokacin da kake na sha'awa ka manta, sai da ka shigo sana'a ne ma kake record wannan fim ɗin ya shigo. Yanzu ina da record ɗin fina-finan da na yi kusan daga shekara 10 zuwa yanzu. Ka gane? To amma banda wannan, bayan wa'annan ba zan iya kawo ma fina-finan da na yi. Saboda na yi su ne saboda sha'awa. Lokacin ban tunanin ma zan zauna irin irin da yawa a cikin masana'antar ba, ka gane?
Da yawa ba.
Yanzu misali a ɓangaren Salim. Salim, daga sanda ka fara waƙa zuwa yanzu, za ka iya kiyaye ka taskance yawan adadin waƙoƙin da kai?
Gaskiya ba zan iya tantance adadin waƙoƙina ba.
Ko a ƙiyasi?
Ko a ƙiyasi ba zan iya tantance su ba, saboda kamar yadda Yazid ya faɗa, kana yin abun ne tun kana sha'awa kafin ya zama sana'a. So a kana sha'awa ma baka san adadin waƙoƙin da kai ba. To kuma abin ya zaga ya zama sana'a yanzu, wanda kullum cikin aiki kake. Kaga in dai ba zama kai wato ka yi lissafin ka je ka buɗe platforms ɗinka Wanda ka ɗaura waƙoƙinka irin su Audiomack da Boomplay. To su ne za su iya nuna maka numbers na waƙoƙin da Ka ɗaura.
ka ɗaura musu.
To kuma kai ka san ba iya su kai ba. Za ka iya zuwa Yawwa, za ka iya zuwa yanzu ka je ka buɗe Audiomack ko Boomplay, sai ka tarar da irin waƙa ta kai 200 haka.
Akwai wasu da ba su ɗaura ba.
To iya wannan fa iya wa'anda aka san ka ne.
Ba a magana irin waƙar biki haka.
Yawwa, ba a magana irin waƙar biki ko birthday ko siyasa.
ko ana yin sa ma.
Yanzu misali an zo an tare Salim Smart, an ce masa ana so zai yi waƙa, aka ba shi maudu'i.
Na'am.
Tsawon wani lokaci yake ɗaukan ka kamun ka yi waƙa daga farkon ta zuwa ƙarshe?
To ya danganta daga wace irin waƙa ce. Idan waƙa ce normal ta soyayya da aka saba, ita za ta iya gamuwa a ɗan lokaci kaɗan.
Misali kamar?
Kamar irin waƙar da za ka iya yi wanda za ka yi shooting video kawai dai, waƙa ta kalaman soyayya dai daɗi. Amma in waƙa ce aka ɗauko fim aka baka, aka ce ga abin da ake so ka yi a fim ɗin, misali fim ne dai ƙunshi kaza yayi kaza yayi kaza, to ana so a cikin waƙar ka saƙon fim ɗin ya isa.
Misali yanzu kawo mu misali da aka kawo maka soundtrack aka ce kai na Labari Na, ka ce a season 5 ka fara. Sannan ka ɗauko tun daga farkon fim ɗin ka fara kallo har zuwa episode ɗin da aka tsaya.
Season 5 na fara. Eh, in na kalli farko, na kalli tsakiya, na kalli ƙarshe.
Da ka fara, ya abu ya ka ji yanayin aikin da yake bi mu ce ko kana yi ko kuma biyo shi ne na farko wataƙila, ta yaya aka ka samu ka sa kusan komai da za ga idan an zo kan scene za ga an saka wani abu da ya dace da wannan scene ɗin da ake yi?
Eh, gaskiya idan ina kalla abubuwan da suke faruwa a cikin fim ɗin, lokacin da nake waƙar ina ɗan imagination. Like sai in ce to tunda abin maybe abu kaza ya faru a nan, bari kawai ni ma in yi amfani da wata tawa basirar in ɗaura wani abin da maybe za a iya samun shi a gaba a ciki.
Kamar misali me za ka iya kawo mai sauraro, wataƙila babu kaza da na kalla ko ba bani da kaza ba, amma ni kuma na ɗora kaza a cikin soundtrack ɗina, misali kamar ko kaza.
Kuma yayi.
So kamar yadda abin da nake tunanin ma shi a masu kallon fim ɗin, na yi amfani da wata gaɓa wadda hankalinsu bai kai can ba. Gabaki ɗaya fim ɗin, idan ka kula, gabaki ɗaya fim ɗin ƙaddara ce ta rayuwa.
Gabaki ɗaya.
Eh, ko shi ita ƙaddararta soyayya, ta sha wahala kawai a soyayya. To kawai sai na ɗauki wannan layin. Rayuwa ƙaddara ce, kowa da irin tashi. Sannan tana son shi amma tana shan wahala. To soyayya haka take, ba bin bashi. In dai kana so, shi so ba a bayar da shi bashi. So in dai kana so fa dole sai ka ji wannan son a zuciyarka, kuma sai ka nuna kana so. So two things ne, either ka ji daɗi ko ka sha wahala. So kaga wannan ya zo a layin ƙaddararka. To kawai sai na ɗauki wannan layin kawai na yi waƙar da shi.
Iya layi ɗaya kenan. Maybe yanzu mai bi a gaba Maybe mu ji Salim Smart ya ƙara canza wani salon.
Ƙaddarar rayuwa. Yawwa.
Ba layin ƙaddara ba.
Ya mata canza.
Ya a canza da yau ai yanzu tun da ana cigaba da yi. Masu sauraro, bari mu kaka muka kuma gurin shi, bari mu ƙara kan sauraro ba dan na ga mutum na ga masa ƙari. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Suleiman, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, da muke tare, malam da malam.
Sunana Yakubu Ubi Ubi na unguwa uku na Mamman mai fata.
To Yakubu Ubi Ubi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Gaskiya ina bibiyar sunayen mutane, musamman ma idan aka fara yin fina-finan Hausa. Gaskiya ina ganin Abdulaziz Eze, Abdulaziz Eze. Amma ni tambayar da zan mai shi ne, a editing akwai fina-finan da suka ɗan baki wahala, mutum ya je ya dawo, ya je ya dawo, ko kuma babu? Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan kuma ina yi wa Ahmadu sarkin mahaifinsa, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sai gobe ni na yi
Amin.
Muna godiya.
Na gode sosai, Malam Yakubu. To, an jefa tambaya ga Ezra ko?
To, Ube Ube, akwai fina-finan da suke da wahala a editing. Kuma kowane fim akwai scene ɗin da zaka ga ko a wajen ɗaukar sai yana da wahala, in aka zo wajen haɗawa zai zama yana da wahala. Akwai kuma fina-finan da zaka ga suna da sauƙi, musamman ma ka san hannun daraktan da yake ɗaukan ma. In ka san hannunsa, yanzu kamar misali fina-finan Malam Aminu Saira, wasu abubuwan da yawa suna zuwa da sauƙi saboda na san hannunsa, irin duk abin da za a ɗaukan ma, wani abun ma ya ɗaukan ma shi kawai an sauƙaƙa ma shi, kawai kana zuwa haɗa shi za ka yi. Already tun a location wasu abubuwan duk ya sauƙaƙe su a editing ɗin, in ka zo kawai haɗawa za ka yi. Irin fina-finansa tun wajen shekara 10 baya haka ne zuwa yanzu. To akwai abin da kuma za ka zo ka tarar da shi da wahala.
Wasu za ka samu masu wahalar suna zuwa, eh.
Misali, kamar menene za ka iya tuna a wani fim da ya baka wahalar haɗawa wani fim a cikin fina-finan da ka edit?
Akwai wani fim sunansa Jinina. Ina ganin wannan fim ɗin ya ban wahala.
Wajen editing.
Eh, lokacin muna koyon editing, ina tunanin mutum biyu ne ma suka haƙura da editing ɗin fim da sana'a editing ma saboda fim ɗin, saboda sun kasa gane kansa. To amma na yi ƙoƙari a lokacin, na jure duk wahalar da zan yi sai na gano ya kan nasa yake, kuma Allah ya taimake ni na gano kuma na haɗa shi.
An haɗa.
Eh, amma shekarun da yawa gaskiya, dan shekara 12 fa kenan.
Sannan abu na gaba, AZ. Ga nan Salim Smart a gefen ka, shi yake waƙoƙin nan Babangida da suke taɓa zuciya. Shin AZ, yayin da za ka yi aikin editing na fim, in an kawo maka irin waɗannan waƙe-waƙen, gaya maka ake a'a shi daraktan ko mai shirin zai ce daidai gu kaza sa gu kaza, ko kai ne kawai a raɗin kanka in ka saurari waƙar za ka ga gu kaza ya dace ka sa wannan sautin waƙar Salim Smart ɗin daidai gaɓar da wani abu yake faruwa da yake taɓa zuciya?
Kamar yadda Salim ya faɗa, wasu waƙoƙin ya yi su, wani kuma haɗa abin nan muke, idea muke haɗawa da ni da shi da Malam Aminu Saira. In muka yi compiling ɗin idea muka haɗa su, Eh, muka haɗa su wuri ɗaya, to za mu tura wa malam.
Haɗa su gu ɗaya.
To malam, ga abin da muka yi, duba ka gani yayi. In yayi zai ce a yayi, in da gyara zai ce a'a, ku gyaro waje kaza. Waje kaza ne zai fi kama da waje kaza. To akwai abin da haɗawa ake, akwai abin da kuma shi yake yin abinsa kuma yake mana daidai da abin da muke so. Kamar yadda ya gaya ma, ya gane ina fim ɗin ya nufa ne. Duk mutumin da ya gane ina abin ka ya nufa, to zai iya yin komai a ciki. To ya gane ina ya nufa, wani abin zai yi abinsa ma ban ma mu sani ba. Ka gane, wani abin kawai irin gaya mai ake ga area of concentration, ka je ka bi waje kaza, eh. To in ya bi za a samu abin da ake so. Dan sound da yawa wasu abubuwan kawai cewa ake yi ga irin subject ɗin da ake so kuma zai yi, ko gyara ba za ka samu ba, duk ana samun wannan sosai.
Bari mu je daga ra'ayi na gaba da lokacin mu kusa ƙarewa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa muke tare. To speak ya speaker barka da shigowa. To manyan baƙi suna tare da kai.
Na'am, shin kamar da yake yau da ba a Facebook, kamar shi Smart, Salim Smart, za ga wasu mawaƙan suna za ga burin su na farko shigowa fim ne, amma ba sa ba sai ga sun fara waƙa. Shin kamar misali shi nan gaba yana so ya rinka fim ne ko kuma ya fi so ya zauna a mawaƙinsa? Allah ya
Muna godiya. Salim, ka ji tambayar ka.
To dai wai mutane ina ganin dai suna so su ganni a fim. Saboda ban taɓa zuwa interview ba a ce min ina da sha'awar in shiga fim ba. Da gaskiya ni ba ni da ra'ayin shiga fim.
Ka fi so ka zauna mawaƙin ka.
Da akwai takwarorin ka mawaƙa da suke da irin wannan ra'ayin, amma daga ƙarshe ko abota ko kusanci da sauransu ya jawo su sun faɗa.
Eh to, ba zan ce ka san kowa da irin baiwarsa kuma kowa da irin ƙwaƙwalwarsa. Ni dai a nawa tunanin, a layin da na ɗauka, gani nake idan na ɗauke shi na haɗa shi da kuma fim, zan zama confused. Eh, ba zai yiwu ni in zo in yi kiɗa, in yi mixing, in yi waƙa, in rubutawa wasu mawaƙan waƙa, sannan kuma in zo in yi fim. Abin ni ya ɗan yi min yawa.
Yanzu gwari-gwari dama ina so mu yi wannan tambayar, masu sauraro suna yin ta. Salim shi yake buga kiɗan waƙoƙinsa ko akwai wanda yake maka kiɗa?
Eh, ni nake kiɗan waƙoƙina, wasu kuma ina bayarwa ana mun.
Waƙar ka ta ƙarshe ta Labari na zana baki labari na.
Ni na kiɗan.
Kai ka buga wannan kiɗan?
Mm.
So da akwai wasu wanda sun ji kiɗan suna tunanin kamar ma ba kiɗan Najeriya ba ne ko downloading ɗinsa kai amfani. Shin akwai wata idea da ka samu wajen buga wannan kiɗan ne? Ka taɓa cin karo da irin ra'ayoyi? Dan bana mantawa a ƙarƙashin shafinka na TikTok akwai wanda ya ce in ina sauraron kiɗan shi wai imani take ƙara masa.
Haka ne.
Ba ni ba ne.
Na san Fulani. Na kai ne.
Salim, me yake cikin sirrin wannan kiɗan?
Ai, Gaskiya shi wannan kiɗan, ka san wato shi fim ɗin, daga fim ɗin ne.
Ni dai ka Salim ina zuwa,
Daga fim ɗin ne kawai.
Ban katse ka ba.
Eh.
Lokacin minti 2 ne ma raguwa. Amma ya za ka kawo mu labarin farko lokacin da aka fara yin kiɗan shi kansa? A wani lokaci?
Lokacin da aka fara kiɗa?
Eh.
Ai Lokacin duk da aka fara
kiɗan. Gun bazawara ka ce ta baka kun yi hira mai daɗi, ko a kira budurwa kun yi hira mai daɗi.
Ai wannan kiɗan ina ga kusan ina ga ni ina ga kamar AZ ya mun magana akan wannan kiɗan kusan ya fi sau huɗu ma ko sau uku.
Har studio na je fa akan kiɗan.
Har studio ma sai da ya ma taso daga office ya ajiye edit ɗin ya je studio ya ce in mishi wannan soundtrack ɗin. Saboda yana ta min magana shi, ni kuma ban samu gaskiya na zauna na yi ba, saboda ina ta tunanin to wai me zan yi wanda ya fi na ƙaddarar rayuwa, me zan yi wanda ya fi na so kenan. Gani nake ni yanzu ai soundtrack ɗin Labari Na ma ni na gama shi. Tunda akwai wasu mawaƙan da ire-iren mu za ka ga irin sai su yi waƙa ma sai su ɗauko ta sai su ɗaura, sai su ɗauko poster Labari Na sai su ɗaura a TikTok a zuwan waƙan Labari Na, wanda kuma yana taimakon waƙoƙinsa haka sosai. To sai na ga to ni ma in ɗan matsa mana, in ɗan ba wasu dama su ɗan mu gwada mu gani ko haka zai ɗan ƙara min experience. Sometimes idan na ga ina yin abu wani yana yin irin shi, so nakan ba shi dama domin in yi amfani da ƙwaƙwalwar shi. Ina irin wannan eh.
Ga me zai yi. Ka ga me za ka samu a
In ga me zan samu ni benefit. To na ɗan ba da dama kuma wasu ɗin sun yi sosai. To daga baya kuma da na jijji shi kuma sai AZ ya zo ce to shi ai in dai yin. Dan sai da ya ɗan mun faɗa ma dai akan rashin yin. To shi ne da na zauna bayan ya tafi da kwanaki ko 3 ne, to sai na zauna kawai sai na yi, kuma cikin sa'a sai abin kuma ya zo aka samu abin da ake so.
Ka taɓa buga kiɗan da kai a zuciyarka ka ji ya kai wannan, ko akwai wanda kai wanda ya fi shi?
Eh, gaskiya dai for now har yanzu dai ni dai ban dai ji na yi kiɗan da ko ba magana in aka sama shi kiɗan shi kaɗai aka sama shi ina magana da kanshi ba.
Iya magana da kansa.
A ina ne ba a ina ne a inda baka taɓa tunanin irin kiɗan mu na Hausa zai je ba wannan kiɗan ya je?
Wanda ya kai shi ba. To gaskiya kiɗan ya dai ji wajaje da yawa.
Da farko dai na ganka a Kalido.
Za a ci eh.
Da farko dai na ganka a Kalido.
Na je Kalido kuma Kalido sun sa waƙa din da na je. Su Kalido.
Suna sa irin nama kaɗe kaɗen mu na Hausa a wajen?
Eh, sun in dai waƙa ta musu ta Hausa, da yake ka san yanzu ai mu ma mawaƙan na Hausa yanzu an ci gaba sosai tun daga kan production na kiɗa har zuwa video. Yanzu mutane duk sun fahimci abubuwan, kowa yana yin ƙoƙari ya dage abu mai kyau.
Ba a packaging kenan.
A ba ai shi packaging ai ai ba packaging bane.
Wannan ba packaging ba kenan. Wannan ai rashin updating.
Yawa, rashin updating ne.
Yanzu kuma kowa updating yake.
Wanda har wanda ba Bahaushe ba ma, dan abin ya bani mamaki da na je Kalido, ma'aikatan su wansu ba Hausawa bane da sauransu, amma aka je sai aka sa, da aka je muna cin abinci kawai sai suka samu waƙar shi wannan na Labari Na last ɗin nan, zana baki labari. Sai suka samu waƙar, sai suke zuwa suke nuna min cewa ai sun shaida ni. Da yake ina in nayi waƙar Labari Na dama wani lokacin ina zama a studio a min video sai in yi posting a YouTube ko yawwa. So suna ɗan bibiyan mu, kasancewar irin production ɗin yanzu na kiɗa ya canja na Hausa. Muna ɗan yin abubuwa similar international. Eh, wani kiɗan ma in ka ji ba za ka ce Bahaushe ne ba. Kamar shi wannan da aka yi ta mamaki, gashi dai kiɗa ne Afrobeat ne, amma kuma an sa masa wasu abubuwa wanda suke da ɗaukar hankali wanda kuma suka yi relating da fim ɗin sosai.
To, Babangida, na ga lokacin na hararar mu, ga waya nan tana
Lokaci ya ƙare gaba.
Kuma ga sakonnin mu, Babangida, na Facebook ko ƙwaya ɗaya ba mu taɓa ba.
Gaskiya mu ɗauki guda guda uku.
To Babangida, ga nan Alkasim Ishaq daga Dukku ya ce daga nan unguwar Tarauni babban layi nake tare da ku, tambaya game da tacewa, ta ya suke wajen tsara yanda wani abun tsoro ko na jin kunya yake yi? Idan Allah bani amsa. AZ, kamar tambayar ka ce.
To, wani abu ne kamar yadda kullum ka san mutum akan aikinsa, da yadda zai samu abu mai kyau zai yi. To abubuwan da muke amfani da su wajen ba da tsoro da sauransu, muna amfani da abin da ake kira a turance sound effect ne, wanda yana da nau'ika kala-kala. Akwai na tsoro, akwai na tausayi, akwai kuma na irin firgici, duk akwai su kala-kala. To za ka gani wane scene ɗin, wane sound effect yake buƙata, ko kuma daidai wajen wane sound effect yake buƙata, sai ka ɗauka sai ka yi amfani da shi.
A matsayinka na editor, mu a ko dan ni na fi ƙarfi a tace murya kawai. Idan misali aka ce Ahmad yanzu ya ce Bangis ya sa gajeren wando, to sai ina so in cire gajeren wandon, zan iya cewa Bangis ya sa wando, Na cire gajeren wando.
Wando.
A cikin fim kuma kuna iya yanke wani abu makamancin irin wannan ko?
Ku haɗa da hoton da kuma murya ku datse shi saboda gudun wani abu kai ya zo. Misali nake so in bayar, kamar idan muka ɗauka a baya season wani season aka gama ne kafin azumi?
Season 8.
9, 8 aka gama.
Season 8, eh.
8 to zuwa 7 ina ji akwai inda Alamin ya da wannan dattijan nan. Ina ganin misali a ce ko darakta bai hankalinsa ya cire gurin ba, ko an kawo wani abu da ya kamata a gurin, misali irin wannan, ko edita ba ku iya cire wannan abubuwan ba tare da sahalewar shi darakta ba?
Ah, wato in ka kalli fim, jigon aikinsa shine darakta. Edita ko kayi abu ka gama, sai darakta ya zo ya gani abinsa. Ka gane? Shi ya fi ka sanin me ya ɗauko a location. Ba kai za ka yi abin nan, kai abin da ka za ka yi naka shawara ce. Waje kaza na ga ya kamata a yi kaza. Eh, in ya duba ya yi daidai da tunaninsa zai ce eh to a yi kaza. In bai daidai da tunaninsa ba zai ce a'a, ba haka nake nufi ba, ga abin da na ɗauko a location. Ka gane? To kamar darakta shine kamar jigon tafiyar fim gaskiya.
A iya cewa kenan ana samun ɗan tazara tsakanin mai editing da kuma darakta yanda ake.
Ba zai zama da tazara ba. Abu ne, aiki ne ake yi tare. Ba zai zama da tazara ba, amma kana aiki ne bisa umarnin darakta kuma. Ba da umarnin kanka za ka rinƙa aiki ba, tunda kai baka san me aka ɗauko ba.
Abin da aka baka shi zaka.
Abin da aka baka shine to abin da darakta ya baka ya ce ma ga yadda za ka yi, haka za ka yi shi.
Idan kafin dakan kana ganin lokacin mu ya ƙare, ina ji ya kai salama da masu.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Salim.
Na'am.
Salama da Eh?
Na gida. To, na karanta wani saƙo wani wanda yake cewa an faɗa musu ni wani ƙabila ne. To ni cikakken Bahaushe ne. Ni cikakken Bahaushe ne.
Babangida Muhammad S. Gulani a shafinmu na Facebook ne wannan tambaya.
Eh, a yau ne ai tambaya ce.
A shi Kuma ka san me dalilin tambayar?
Ka gan shi? Ah.
Ya je jihar Yobe ne a Damaturu, aka yi hira da shi, aka mata tambayar bai bada amsa ba, shine ya biyo shi da ita nan.
Eh, to ga damu ya sata mala.
Ne ya saka mana.
Eh, wannan ne yake. Ahmad Salama da masu.
To masu sauraro, Allah ya kai mu wani makon cikin shirin fina-finan Hausa. A ji mu kuma da wasu baƙin da muke tare da su.
To madalla, masu sauraron, madadin Aisha Bello Ahmad da take shugaban sashen shirye-shirye ta Freedom Radio da jama'a, da kuma wato Bahago da ya sada mu da ku. Ni da nake wato jagorantar shirin, Suleiman Musa Abdullahi, nake cewa mu tara a cikin wani sabon shirin na filin fina-finan Hausa domin jin mu da wasu sabbin baƙin da.